Ke nake kalla.
Ashe dama kana so na? Da ba ka so na da ba za ka iya biyo har gidanmu ba akan na bar makaranta. Bashir, babu wani ɗa namiji da nake so in ba kai ba. Ko ka san adadin da na yi ba na cikin farin ciki har sai yau da ka zo gidanmu? Please, kar ka rusa min farin ciki na mana a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ka san shi na daɗe ina jira. Yaushe ne walima? To ka zo ka ɗauke ni nema mana. To shikenan, zan kira su a waya in gaya masa inda zai zo ya same ni.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma
Mubarak, dama kana nan?
Sai dai.
A'a.
Please Mubarak, na san ka da riƙe sirri. Dan Allah kar kowa ya ji maganan nan. Idan Abba ya tambaye ka ina na je, ka ce mishi na je cefane ne. Kaji?
To, na ji.
Madubi na, madubi na.
Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliya ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliya, daga ina yake?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalakin zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi? Kai Mubarak, ina Zaliya ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙitta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai baba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To, sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Madubi a cikinsa ake iya gano mafarki, a cikinsa ake.
Yau, Dinawa. Ganina da kai, gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar 'yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne. Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba.
Ni ba komai na nema ba,
Sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Shi ne kawai.
Madubi na, madubi na.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu, kuma sai na yi mamaki. Na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu kuma mu za mu amsa maka.
To ni me yana a ciki? Ai ba na zargin ku da komai.
Marigayi Musa da ya rasa ransa akan hanyar Kundulum ba yaronka ba ne?
Ƙwarai kuwa, yaro na ne.
To me yasa aka kashe shi, kuma wane ne ya kashe shi?
To wannan ni dai ba zan ce maka ba, amma ai ina ga wannan duk irin kalan ayyukokin ku ne, ko ba haka ba? Ku ya kamata ku bi diddigi ku gano waye ne ya kashe shi. Ko ba gaskiya ba?
A cikin bincike da bin diddigi, bincike ya biyo ta kanka.
To ni kuma me nawa a ciki da za a bincike ni?
A hukumance kowa yana iya zamowa mai laifi sai wanda bincike ya wanke shi.
To ina jin ka.
Bincike ya nuna a ranar da yaronka da yake sayar maka da ƙwaya ya rasa ransa, bincike ya nuna kai ne kuka yi waya na ƙarshe. Sannan wayar da kuka yi ta nuna alamar rashin jituwa a tsakaninku.
Kana nufin ko kuma a tunaninka ni zan kashe yaron da yake nema min dukiya muna fata shi? Ai ba zai yiwu ba.
Ba ni da amsan wannan tambayar, kai za ka amsa ta da kanka.
To kai tsaye dai ba ni ba ne. Shine gaskiyar magana.
Faɗin cewa ba kai ba ne ba zai gamsar da mu ba sai ka kawo hujja.
To ai ni ina ganin a tunanina kai ne kake da hakkin kai bincike a kaina domin ka samu ansar, ba ni ne kuma zan wanke kaina ba.
Okay, well, kenan.
Alhaji Matawalle, bincike ya nuna Musa yaronka ne, kuna sana'ar mugan ƙwayoyi, haka yake?
Tabbas muna harkar magani, amma ba miyagun ƙwayoyi ba.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa kuka samu saɓani da Musa a wannan daren, ko za ka iya gaya mini?
Wannan ba wani abu ba ne, matsala ce tsakanin yaro da ubangida. Lissafi ya ɓata. Na zo domin zan yi binciken lissafi, shi kenan daga nan ransa ya ɓaci, ce shi harkar ma zai batta. Wannan shine.
Bayan kashe Musa aka zo aka kashe Abubakar, dukansu suna tare, sannan kuma aka zo aka kashe Habibu, kuma dukansu fa abokanan juna ne. Hakan kuma ya nuna makashin Musa da Abubakar shi ne ya kashe Habibu.
To Alhaji Matawalle, shikenan za ka iya tafiya, amma da fatan idan bincike ya dawo ta kanka za ka ba mu haɗin kai, za mu sake kiranka.
Ba damuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin. Madalla, na ba ku lafiya. Madalla.
Madubi a cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To kai zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki yi haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar mun kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubin ki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska. In kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Sa, gaskiya ci gaba da riƙe Lawan ya saba wa doka.
Haka zalika sake Lawan shi ma ya saba wa doka, domin babu wata doka da ta ba da dama a yi wasa da rayuwar duk wani ɗan ƙasa.
Ranka ya daɗe, ci gaba da zama da shi kenan za mu ci gaba da isa. Sa, muna da hanya guda ɗaya wadda za ta taimake mu, amma tana da matuƙar hatsari.
Wace hanya kenan?
Sa, ni ina gani mu sake Lawan ya tafi ya je ya shiga cikin mutane. Ta wannan hanyar ne za mu gano yaya rayuwar shi yake, kuma wane ne mai bibiyan su domin ya kashe su. Ta haka ne kawai za mu gane wannan.
Ranka ya daɗe, wannan hanya ne mai sauƙi, sa'annan kuma tana da haɗari, domin wannan daidai yake da wasa da rayuwarsa.
Ko kuna ganin shi kansa Lawan idan aka ce bar hannunmu zai yadda?
Gaskiya da kamar wuya, ranka ya daɗe.
Saɓanin yin haka ba za mu yi nasara akan binciken mu ba.
Alright, a je a sallame shi.
Thank you, sir.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta.
Ko da ina da faɗa ma ai dai na ce a yafe mu. Wannan halin naka san ba hali mai kyau ba ne wallahi. Abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru, me na riko kuma.
Hello abokina? Yi haƙuri don Allah. Insha Allah ka ban minti 15 yanzu za ka gani a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malam, ni da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am. A'a.
Na gajiya.
Lafiya na gaji.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Wannan fa.
Mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dija kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa?
Yes, of course, mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ban kurma ke ba. Ina son kuma in tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Wawiya ballagaza.
Ni kaɗai, Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Har mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 08065389168 o 08183987870. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da ma solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abin da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka kai min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta haifa masa ɗa ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa dashen ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka. Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu? Kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginuwa a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga ba shi irin kulawar da ake ba shi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittan wata mata, sannan sai a ɗauko maniyyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta. Ta kula da shi har ta haife shi a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi, sannan ta haifa a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba kwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin in akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaba a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan saboda yawan hasaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka kaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi ka bata duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila ta yi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta inda zan bullo mata ba.
Yadda za a yi shine ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mu.
Na zaku na je ci abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma yana mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta kuma ki ba ta tarbiyya insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci sai ka bani labarin a wurin.
To me zai sa ba za mu je dani ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da hakan shine babban aiki.
Tabbas na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince ba.
Tabbas ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalan da yake samu da Jamila ba, ko ba don rashin mutuncin da ya kamata ba.
Ka san ina son ka Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da na samu ma da ban same ta ba.
Da tana son ka, da ta aure ka. Ko ma menene yanzu duk abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu me abin yi?
Abun yi ɗaya ne kawai, mu nemi haɗin kan Jamila.
Ta yaya kake tunanin za ka iya tunkarar Jamila da wannan maganar?
Ki bar wannan magana, sai mun je mun zauna za mu san ya za yi.
Shikenan to, Allah ya sa a dace.
Amin ya rabbi.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya. Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta.
Ko da ina da faɗa ma, ai dai na ce a yafe mu. Wannan halin naka san ba hali mai kyau ba ne wallahi. Abin da ya riga ya faru ai ya riga ya faru, me na riƙo kuma?
Hello abokina? Yi haƙuri don Allah. Insha Allah ka ban minti 15 yanzu za ka ganni a ofis. Na gode.
Ni dai na san duk ɗa na kirki baya tsallake maganan mahaifansa, sai dai in ɗan shege ne shi ɗin. Kai malam, ni da Allah ka sauke ni a nan saboda ba mahaukaciya ka ɗauko ba. Ya ina ta magana ka mai da ni mahaukaciya? Do you think I'm sick?
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yanzu yaushe za ka zo nan?
Gisa! Gisa!
Hajjajo!
Na'am.
A'a. Na gajiya.
Lafiya na gaji.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Kana kusa dama.
Yau kuma wanki ne.
A'a.
Jiya.
Ga wannan kayan na kawo maka daga cikin kayan Jamilu na ɗauko maka.
Wannan fa.
Cin mutuncin da zaka min kenan? To wannan cin mutuncin da ka min ba ni kaiwa ba, Hajiya Dije kaiwa.
Hajiya Dija mahaifiyata fa.
Yes, of course. Mahaifiyar taka. Ai na ɗauka cewa nake kai kurma ne.
To bari in fito nuna miki cewa ba kurma ke ba. Ina son kuma in tabbatar miki cewa duk ɗa na gari yana martaba martaban iyayensa kuma baya raina su. Wawiya ballagaza.
Ni kaɗai Hajiya?
Ka zaɓi wanda kake so. A'a. Dala duba min wayan nan, waye kira ni?
Ai ni Hajiya ko nursery ban yi ba, barantana firamare. Bare wai wani abu boko.
Salamu alaikum.
Hajiya, ma kin ga cin mutuncin da Jamilu ya mun? Rina fa ya Hajiya.
Waye mare ki? Jamilu?
Kai.
Har mari biyu fa.
Mari har biyu? To sai na ji dalili.
Wallahi Hajiya, Jamilu bai da mutunci.
Ki zo gida ki same ni.
To Hajiya, ina zuwa.
Hajiya? Na ji kina maganan mari, waye aka mara?
Wai Jamilu ne mari Balki, mari har biyu.
Balkisu? To ke kin manta marin da ta mun mari har biyu? Kin gani ma Jamilu ya rama mun kenan. An yi draw. A kai? To.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Uwar mijina ko yaushe tana ta
Likita, duk da dai na san ba za ka yi abun da za ka cutar da mu ba, amma zan so ka kai min ƙarin haske yadda wata mace za ta raini cikin wata mace kuma ta aifa masa da ya zama nata.
Shi artificial insemination da Hausance ana kiransa dashen ɗan adam. Na yi mamaki da karatunka da wayewarka a ce har yanzu baka san ana haka ba.
Likita, ai ka san kowa da layinsa.
Haka ne, shi artificial insemination ya kasu kashi uku, amma kashi biyu zan gaya maka.
Akwai abin da ake kira indoor tube. Indoor tube yadda yake, akan ɗauko ƙwan haihuwan 'ya mace, sannan a ɗauko maniyyin ɗa namiji, a je a sa a kwalba, a dinga kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai haihuwa.
Likita, yaron kuma zai rayu? Kuma ya ginu a cikin kwalba kamar yadda ɗa yake ginu a cikin mahaifiyarsa?
Sosai ma kuwa zai rayu. Za a dinga bashi irin kulawar da ake bashi a cikin mahaifiyarsa har a haife shi.
Lalle ilimi kowa da inda yake samun nasa. Shi kuma ɗayan fa?
Surrogate mother, wato ana yin dashen ciki ne a cikin ciki. Misali, za a ɗauki ƙwan halittan wata mata, sannan sai a ɗauko maniyyin mijinta, sai a je a dasa wa wata mata a cikin mahaifanta, ta kula da shi har ta haife shi, a biya ta.
Matan ta ɗau cikin ta raine shi sannan ta haifa, a ce ɗan ba nata ba, na wani ne?
Ai ba ƙwan halittanta ba ne. Shi surrogate mother shi ya kamata. Domin indoor tube akan iya fafe ɗan adam ya zamanto akwai tawaya a tattare da shi, ko ya zama babu wata gaba a jikinsa, ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama wani kala, mentality, ko kuma ya zama yana da ƙwaƙwalwa irin ta dabba haka nan, saboda yawan haskaska shi da ake yi.
Likita, yanzu ka ƙaddara za mu yi, na amince. Wace mata kake ganin za mu samu?
Ga matan talakawa nan a gari masu aikatau. Duk matar da ka je ka mata da tayi, ka ba ta duniyar dukiya, da gudu za ta zo ta karɓa saboda zai sauya mata rayuwa.
Likita, ba amincewar shine matsalar ba. Riƙe sirrin shine matsalar.
Ai ba a so a samu sanayya tsakanin surrogate couple da surrogate mother saboda gudun tonon asiri.
Likita, ya za a yi hakan ta kasance iyaye ba su san uwar ɗansu ba?
Ana zuwa kotu a yi rubutu tsakanin surrogate mother da surrogate couple. A yi lada, idan ta haife shi a biya ta, a ɗauki ɗan a ba wa iyayensa. Na biyu, ana yin surrogate agreement tsakanin likita da su surrogate couple. Ni ina ga idan har kun amince za ku yi surrogate mother ɗin nan, why not ba za ka yi wa Jamila tayi ba? Ganin irin yadda take son ka, na san za ta amince.
Kuma fa haka ne, sai dai ban san ta yadda zan ɓullo mata ba.
Yadda za a yi shi ne, ka nemi haɗin kan matarka, sannan ka gaya mata za ka auri Jamila, kuma ka tabbatar mata da hakan. Ni kuma zan zo mata da sauran zancen.
Shikenan, hakan za a yi. Na gode.
Adalci.
Assalamu alaikum. Fatiha, Allah ya karɓa mana.
Na zaƙu na ji yacce abin yake.
Al'amarin abu ne mai sauƙi, kuma ina mai tabbatar miki za ki ga ɗanki da ya fito daga ruwan jikinki, kuma za ki riƙe shi a hannu kamar yadda kowace uwa take riƙe ɗanta, kuma ki ba ta tarbiyya, insha Allah.
Wai da Allah da gaske kake?
In Allah ya yarda.
Gaskiya alhamdulillahi, na ji daɗi sosai wallahi. Yanzu ni ma zan riƙe ɗana da hannuna?
In Allah ya yarda.
Yanzu mu je falo mu ci abinci, sai ka bani labarin a wurin.
To me zai sa ba za mu je dining ba?
Gaskiya labarin yau zai fi muna ƙasa.
Haka ko?
Sabida zan fi jin daɗin labarin.
Mu je to.
Lallai samun wacce za ta amince mana da hakan Shine babban aiki.
Tabbas, na yi iya tunanina, amma ban san ko Jamila za ta amince ko.
Tabbas, ba don matsalar da na samu da Jamila ba, na san da za ta amince da haka.
Ba don matsalar da yake samu da Jamila ba, ko ba don rashin mutuncin da ya kamata ba.
Ka san ina son ka, Jamilu, ba zan so abin da zai raba ni da kai ba. Ka tuna rayuwar da na shiga a baya sanadiyar son ka, na rasa wani ɓangare na jikina duk don na nuna maka ƙauna. Sai kuma kake tunani na ya sake wata ta shigo ta zo ta raba ni da kai?
Laila, da mun yi aure da Jamila, watakila ko da ban waye ki ba. Dukiyar da